Ana dai wata ga wata bayan saka wa Jamhuriyar Nijar muggan takunkumai da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS da Yahu suka yi. Yau dai Asabar ƙungiyar ECOWAS ɗin za ta gani cewa tabbas ya dace a janye wa Nijar takunkuman da kakkaɓa, musamman ma dai akan roƙon da tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya kuma kazalika wanda dai da shi ne dai aka kafa ƙungiyar ECOWAS ɗin, wato Yakubu Gowon, da ya buƙaci a gaggauta janye takunkuman da aka kakkaɓa wa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar matuƙar idan ana buƙatar ci gaba. Kuma kazalika ya bayyana kan cewa ba irin wannan hanyoyin ya dace da abu ba domin samun sulhu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika dai kuma za dai ku ji ita yadda ECOWAS ɗin ta buƙata kan cewa tabbas dama tana da shirin janye wa Nijar ɗin takunkuman da ta kakkaɓa musu, amma dai kuma bisa wasu dalilai da kuma wasu sharuɗai. Haka zalika dai kuma za dai ku ji irin yadda su kuma lauyoyin tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum suka buƙaci ECOWAS akan cewa tabbas ya zama dole da su buƙaci Nijar su sako tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Haka zalika dai kuma za dai ƙara sauran wasu cikakkun rahotanni. Sai dai kuma dubbannin al'umma musamman ma dai a Nijar sun fara martani akan cewa ko ECOWAS ta janye takunkuman da ta kakkaɓa musu ko kuma kar ta janye, su fa ko a jikinsu domin sun ma fara samun mafita. Kuma kazalika batun sake tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, ɗan Nijar da dama dai sun ce ba sa goyon a sako Muhammadu Bazoum. Duk dai za dai ku ji cikakkun rahotannin. Amma dai kuma masu sauraro, muna da 'yar tambaya a gare ku. Shin kuna goyon bayan da a sako tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum? Kuma kazalika shin kuna goyon bayan ECOWAS ta cire wa Nijar takunkuman da ta kakkaɓa musu? Kuma kazalika shin kuna goyon bayan Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso da su da cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin? Da dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin kuma dai a sashen mu na comment. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Yau Asabar ne dai 24 ga watan Fabrairun shekara ta 2024 ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka suke tattaunawa a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja domin ganin janyewar Nijar takunkumai da aka kaɓa mata tun bayan lokacin da sojoji suka samu nasarar kifar da gwamnatin fararen hula tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum a ƙasar da kuma ɗane kan karagar mulki tare da sanar da duk sun rushe duk wasu hukumomi na gwamnatin ƙasar na mulkin dimokuraɗiyya. Sai dai kuma tun daga wannan lokacin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka sanya kafan wandon takun tsaka tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS. Tun daga nan dai suka sanya musu wasu muggan takunkumai. A baya dai an yi yunƙurin tattaunawa domin ganin yadda za a yi sulhu, sai dai kuma sulhun ya cutura. Haka zalika dai daga ƙarshe dai da abin ya cutura, ƙasashen uku Nijar da Mali da Burkina Faso suka fice daga cikin ƙungiyar. Sai dai kuma tsohon shugaban ƙasar na Najeriya Yakubu Gowon ya buƙaci ɗaga takunkumi da ke kan Nijar a yayin da ake ci gaba da fuskantar ƙalubale na wanzuwar ECOWAS a matsayin tsintsiya ɗaya. Tsohon shugaban Najeriya da ya taimaka wajen kafa ƙungiyar ta ECOWAS wato Yakubu Gowon ya buƙaci janye takunkumai ga ƙasashen da suka fice daga ciki, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Tsohon shugaban na Najeriya Janar Yakubu Gowon ya jaddada matsayarsa kan buƙatar janye wa ƙasashen Burkina Faso da Guinea da Mali da kuma jamhuriyar Nijar takunkumai, tare da neman ƙasashen da su sake nazari kan matakin da suka ɗauka na ficewa daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS, kasancewar dukansu uku na da cikin mambobin da suka kafa ƙungiyar tun a shekara ta 1975. Gowon ya furta haka ne a wani taro da ƙungiyar ECOWAS ta jagoranta a Abuja, babban birnin Najeriya, gabanin taron shugabannin ƙungiyar da za a gudanar don tattaunawar rikicin siyasar yankin yammacin Afirka. Shi dai Janar Gowon ya jagoranci yankin basasar Najeriya da 'yan awarin Biafra. Ya gana da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kafin ya gabatar da jawabi a wajen taron. Shugaban hukumar ta ECOWAS Umaru Aliyu Toure ya ce Gowon ya aike da saƙo mai muhimmanci kuma ya sha alwashin isar da saƙo a taron koli na shugaban ƙasashen ƙungiyar ECOWAS ɗin, tare kuma da duba yiwuwar cewa tabbas za a iya janye takunkumai da kakkaɓa wa ƙasar. ECOWAS ɗin dai ta bayyana kan cewa dama tana da shirin janye takunkumai, to sai dai kuma kafin ta aiwatar da hakan sai kuma ƙasashen guda uku suka fice daga cikin ƙungiyar tata, wato Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, suka nuna kan cewa kwata-kwata su ba mambobin ƙungiyar ba ne sakamakon ƙungiyar ta sauka da kan turbar da aka kafa ta. ECOWAS ɗin da ta bayyana kan cewa tabbas za a sako tsohon tabbas za su janye takunkuman da suka kakkaɓa, amma fa sai idan ƙasashen sun amince za su sako tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, tare kuma da mai da mulki ga fararen su ɗiba wa'adin da suke ganin ya dace domin mai da mulki ga fararen hula a ƙasar.
ECOWAS ta ce cewa ba za ta taɓa zuba ido ta ga Nijar tana ci gaba da mulkin soji har abadin abadina ba. Dole ne sai Nijar ta amince za ta ɗeba wa'adin lokuta kafin nan a dawo da mulki ga fararen hula. Wannan dai su ne buƙatu da ƙungiyar ECOWAS ɗin take nema ga jamhuriyar Nijar. ECOWAS ɗin dai ta bayyana kan cewa tana so ta hana yawan karuwar juyin mulki ne dai a ƙasashen yammacin Afirka, domin matuƙar idan ta ƙyale Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Guinea da wasu ƙasashe su ma dai za su iya samun damar aiwatar da juyin mulki nan gaba. Sai dai kuma lauyoyin tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum sun buƙaci ECOWAS da ta nemi Abdurrahman Tchiani da gwamnatin Nijar da su saki tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Lauyoyin haɓararren shugaban jamhuriyar Nijar Muhammadu Bazoum sun buƙaci ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS da ta nemi sojojin da ke tsare da shi Muhammadu Bazoum ɗin su sako shi. Roƙon na zuwa ne a daidai lokacin da ECOWAS ɗin ke taron ta na koli a Asabar ɗin nan a babban birnin tare ƙasar Abuja da ke Najeriya domin nazartar halin da yankin ke ciki saboda hauhawar yawan juyin mulki da ke faruwa a yankunan Afirka. A cikin watan Disamban bara ne dai kotun ECOWAS ta baiwa sojojin da ke mulki a Nijar umarnin sakin Bazoum tare da mayar masa da mulkin sa a matsayin sa na shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai a farkon watan Janairun da ya gabata ne na shekara ta 2020 suka saki ɗan Bazoum Salim, amma suka ci gaba da tsare shi da mai ɗakin sa a fadar shugaban ƙasa ta jamhuriyar Nijar, yayin da iya ɗan nasa ne kawai dai suka sako. Tabbas dai ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ce cewa tabbas tana da yiwuwar janye wa Nijar takunkumai, domin tabbas ta fara fuskantar takunkuman da aka kaɓa wa Nijar abin kamar ya fara yin yawa, sai da take duba yiwuwar ganin janye takunkumai ɗin. Amma sai dai kuma ita ECOWAS ɗin ta dai bayyana akan cewa kamar dai jamhuriyar Nijar ɗin ne kuma da sojawan kamar su ne dai ba sa buƙatar ganin hanyoyin da za a yi sulhu. Sai dai Abdurrahman Tchiani, don ba kuma ta ba, a wani hira da shi da aka yi ya bayyana akan cewa shi fa a shirye yake tsaf domin duk masala da za a janye wani takunkumai shi fa ya shirya bi saboda ɗin al'umma suke yi, kuma ba za su zuba ido su gani ECOWAS tana ci gaba da cutar da al'ummar ƙasashensu ba. Sai dai Abdurrahman Tchiani ya bayyana kan cewa batun sakin tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum wannan maganar a batta, amma duk abin da ECOWAS ɗin suke buƙatar a yi za a iya yi, amma matuƙar maganar sakin Bazoum ne to fa wannan a batta, domin saboda akwai wasu manufofin wasu ƙasashen ƙetare wanda idan aka danganta sakin Muhammadu Bazoum a yanzu to fa tabbas Nijar za ta iya kasancewa cikin halin inna lillahi ko kuma cikin hali na firgici da yaƙi. Hukumomin tsaron Nijar sun sanar da kama tarin makamai da harsasai a wani samame da suka kai a cibiyar rundunar tsaro ta Turai wato EUCAP Sahel, inda suka ce wani jami'in sojan Faransa ne ya shigo da su daga Agadez. Sanarwar ma'aikatan tsaron Nijar ɗin da ta fitar baya ya bayyana cewa sammaman da jami'an tsaro da jandarma da kuma 'yan sanda suka kai a cibiyar dakarun EUCAP Sahel da kuma wani gida inda jami'an sojojin Faransa suka yi zaman haya kafin korarsu daga Nijar ya ba su damar kama tarin makaman yaƙi da suka haɗa da jirage marasa matuƙa guda huɗu da bindigogi manya samfarin Obalan guda 20 da ƙananan bindigogi na hannu masu sarrafa kansu guda 27 da harsasai manya da ƙanana kusan 150,000 da gurneti 53 da bindigogin harba rokoki da motocin samfarin 4S4 wasunsu ɗauke da lambobin bogi da tabarau hangen nesa na bindiga guda 56 da riguna masu sulke guda 170 da hular kwano 11 da wayar tafi da gidanka da sauran kayan yaƙi daban-daban. Yayin da yake tsokaci kan wannan kame, Bana Ibrahim ɗan fafutuka mai goyon bayan mulkin sojan Nijar ya ce wannan na ƙara nuni da cewa har yanzu akwai barazanar harin Faransa kan Nijar. A ɓangaren sa, Siraji Isa na ƙungiyar Modin cewa hukumomin mulkin sojan Nijar sun ƙirƙiro da wannan shiri ne kawai don ɗauki hankalin al'umma daga jerin matsalolin da suke fuskanta waɗanda sojojin suka kasa shawo kansu. Sai dai wasu 'yan Nijar na ganin cewa akwai buƙatar yin cikakken bincike a wannan lamari kafin zargin Faransa da neman amfani da rundunar ta EUCAP Sahel wajen shirya wata maƙarƙashiya ga Nijar, kamar yadda Sule Umaru na ƙungiyar FCR ya bayyana. Jama'a sun kashe kunne don jin amsar da rundunar tsaron ta ƙungiyar tarayyar Turai AU a Sahel wato EUCAP Sahel da ma ƙasar Faransa za su bayar a game da wannan zargi mai ƙarfi da hukumomin mulkin sojan Nijar ɗin suka yi musu na yunƙurin ganin taɓarɓarewar ƙasar ta Nijar da kuma yunƙurin kai wa Nijar farmaki tare da irin wannan muggan makaman da aka kama wanda ake kyautata zaton cewa tabbas na jami'an sojojin ƙasar ta Faransa ne.